Ni
Wallahi na san maiki kake baka sauka banza. Yau da wacce ka taho?
Ai ya sauƙi yau. Wallahi dan gwamna ni jiƙa ga ruwa ni sha. Na ranta da Allah ko gas yanzu bai hini ƙarhi ba. Tuwo ahirin titin da ajiya Kebbi. Yau na bi shi na hece shi ga kahirin gudu dan ɗaya murnar soyayya. Wato shi wangar ha gani eji. Mai girma ɗan girma wanda kuma ya gado na halin girma.
Kuma ɗan ɗaga mai girma gwamnan jihar Kebbi.
Kwarai da gaske, magana kaduci. Don haka yanzu da haka nan da macacin gudun ga gida na ya zanna can hisa min gas dan yanzu na wata shan heto.
Kwarai da gaske.
In ci gaba da yawo ina yaɗa ayyukan mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu.
Ko kana ina?
Gani.
Ka san na nace da Allah jihar ga ta Kebbi. Ban san wani wanda ka yi ma mai girma gwamna hidima wanda kai ga akawunta janar ba.
Ai in ka ji an ce mai akwati kuɗi ɗan gwamna na haliku kenan.
Awo.
Na rance da billahi lazi ba ɗaya karankata kaf jihar Kebbi. Wallahi in dai dala ta daga mai girma gwamna sai shi. Ɗanai.
Kwarai da gaske.
Don haka kaga hoto ne nan na jiƙa ga ruwa jiya. Da safe ina tashi na kurɓa.
Ka karya.
Komi ban ci ba, ni kawo kashin gudu. Dan ɗaya soyayya.
Na rance da Allah ka yi ubangida.
Eh, a Kwarai.
Kuma wallahi ka riƙe. Saboda akawunta janar mai taimakon bayan Allah, mai yi addinin Allah hidima, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Haka Shike.
Na rance da Allah game da Kauran Abdullahi Gwandu eji komai yana yi.
Na yadda wallahi, ai shi sa nika son yanzu kai ma ka ɗan ɗanɗana don mu sake wani kaji ƙarfin gurin da na jiya.